Ok sir. Eh, a kawo mana ɗauki ko da jirgi biyu ne, mun tadda su a wurin. Eh, muna wurin sir. Ok sir.
Tafiya gare ku, ku aje makami, lallai ku saduda. Kar ku yi yunƙurin wani abu yanzu.
Masu kallon mu, barka da wannan lokaci. A safiyar yau ne aka samu wasu 'yan ta'adda sun dasa wani kundumemen bam a cikin gari, inda aka samu sanadiyar rasuwar mutane da dama bila adadin, kamar yadda kuke gani. Jami'an tsaro sun samu damar ceto wani ɗan ƙaramin yaro daga cikinsu. Ku biyo mu domin ganin yadda shirin ya kasance.
A halin yanzu wasu 'yan ta'adda sun tashi bam a wannan yanki da kuke gani. Alhaji Sambo da wasu 'yan ta'adda da ɓata gari da suke da sa hannu a cikin wannan aika-aika. Wato da nufin barazana ga hukuma domin a sake wannan ɗan ta'addan Nazir. Hukumar 'yan sanda ita ce take bincike akan wannan lamarin.
Yaro, ya sunanka?
Amir.
Amir sunanka? To kar ka samu damuwa, kaji? Zan tafi da kai gidana. Kana ji ko? Duk abin da kake so ni zan dinga yi maka, kaji ko?
To.
Kana ji ko?
To.
Sannan mu je zan dan saka kaɗan yi min wani abu za ka yi ko?
To.
To lafiya lau. Ko?
Sir, mun yi nasarar kama su.
Well done.
Yanzu haka tana hannunmu.
Ta escape kenan ko?
Ta escape, sir.
To abin da nake so.
Okay.
Na ji daɗi akan aikin da aka yi. Amma duk da haka, ku ƙara jajircewa.
Okay, sir.
A bi ta duk inda suke. Ba za a tsaya ga iyalina kaɗai ba.
Okay, sir.
Domin su ma sauran al'umma 'yan ƙasa ne.
Gaskiya ne.
A je duk inda suke.
Okay, sir.
Wani saƙo, wani lungu, kada a bar su.
Okay.
A kawo mun sakamako.
Okay, sir.
Salamu alaikum kai. Wai ya aka yi ne?
Haba da Allah. Wannan abu kama a foro fim.
Ban gane, ban gane.
Kai.
Kana da lafiya kuwa?
Haba. Kai, wannan abu kamar fim horo. Caccanzawa take. Wallahi sauyawa take. Yadda ka san horo fim sai ta koma wata kala, ni abin na rasa gane da me zan ma musanta ma shi.
Waiwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Ah. Kai, mutumin.
Dan uwa, barka da zuwa.
Ya ne?
An zo lafiya ko?
Lafiya kalau. Ni wannan zancen naka na kasa gane me ma ina ka dosa kuma me ma kake nufi.
Ya aka ne?
Ni na kasa kana kan wannan zancen.
Wannan yarinya aljana ce.
Eh, gaskiyar magana labarin da yake baka aljana ce.
Kai da Allah, da Allah, ni da Allah ka kubata mun rai da Allah.
Ni na san dai wannan labarin da kake ba da bai wuce abin da ya faru tsakaninka da ma Nura. Saboda haka za mu je mu samu Nura mu bashi haƙuri tunda abin nan dai ya faru ka gane gaskiya.
Gaskiya mu je mu same shi.
Eh, kai ka fuskanci abin da ake ni yanzu.
Kai, da Allah ku dakata. Kai ka ce aljana, kai ka ce horror film, to wanda zance zan ɗauka a ciki? Da Allah ka ku bata mu. Kaga, da Allah ku bari idan na je gida na huta, sai ku same ni mu yi wannan maganar kawai.
To shikenan, ba damuwa, ba damuwa. Kai mu je, abin da za mu yi, mu je mu samu Nura mu ba shi haƙuri.
Gaskiya mu je.
Gaskiya abin da ya kamata.
Mu je mu same shi mu bashi.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A yau muna tare da ACP Suhaima domin jin nasarorin ta samu da kuma ƙudurin da take da shi a cikin wannan ƙasa tamu. ACP, barka da zuwa. Ki gabatar ma da al'umma da kanki.
Sunana ACP Suhaima.
Ranki ya daɗe, wani albishir gare ki akan lamarin tsaro da kuma ji da 'yan ta'adda?
Sakona ga al'umma shine lamarin tsaro ba ni kaɗai ya shafa ba, da ni da ke da ku da al'umma gabaki ɗaya. Dole sai mu haɗa kanmu saboda wanzar da zaman lafiya mai ɗorewa.
To amma ranki ya daɗe, ba ki ganin lamarin 'yan ta'adda sai ƙara gawurta yake a kowane kwana ɗaya? To me za ki ce akan haka?
Ba gawurta yake ba, nakasa yake yi. Domin muna da wani babban shiri, da zarar mun wanzar da hakan, ko ɗuriyar wani ɗan ta'adda ba za ki sake ji ba. Saboda haka lokaci na ya ƙare, ni zan tafi.
To masu kallon mu, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu tare da jami'a mai kishin al'umma. Da fatan dukkanin wani jami'in tsaro da yake cikin wannan ƙasa tamu Najeriya zai yi koyi da ita.
Hanifa! Hanifa!
Abba, gani na sai saki daga gare ka.
Diyata. Hakika mutuwar mahaifiyarki tana da alaƙa da wani boyayyen sirri wanda zan sanar da ke yanzu. Yayanki ya hayince mu. Domin kuwa ya ɗauke wani kwan sihiri da na ɗauko daga kogon wani dodo mai haɗari. Ya gudu da shi zuwa wani yanki a wannan duniya tamu. Lallai yanzu zan nuna miki inda yake. Yanzu duba nan ki gani. Yana can wata duniyar, yana yin amfani da ba ta hanyar da bata dace ba. Lallai lallai ki ɗau fansar mahaifiyar.
Na ji dukkan umarninka, Abba, kuma zan kasance mai biyayya a gare ka.
Kada ki sake ki cuci kowa. Na san kuma za ki nasara a kansa. Ki je, ina maki fatan nasara.
Na gode, Abba na.
Okay, sir. Ba damuwa, sir. Za mu prepare yanzu. Okay, sir.
Dr. Nabila.
Yes, Colonel.
Me ke faruwa ne yanzu?
Muna ƙoƙarin faro gurin.
To in kun sauka, yi ƙoƙari sai ki sanar da ni sai na.
Okay, sir, insha Allah.
Assalamu alaikum, yallaɓai. Ina Fadilan da kuke nema da ita da jama'arta?
Eh.
Eh, na gano daidai inda suke zama, daidai nan GRA babban titi.
Ka tabbata?
Eh, da ita da mutanenta ga su nan wallahi daidai kan babban titin nan.
Me lambar gidan?
Eh, gida mai lamba 124.
Okay.
Eh, nan suke.
Okay.
Eh, amma sai kun yi sauri fa.
To ga mu nan zuwa insha Allah. Thank you, thank you, thank you.
To shikenan yallaɓai, ba matsala, sai kun zo. To shikenan insha Allah.
Sergeant, ta yaya za a yi ka ce mun kun je gurin ba kowa? Bashin sashen fikirar na'ura ya nuna mun cewa a nan gurin suke. Ta yaya za ka ce mun kun je gurin ba kowa?
Sorry sir. Mun duba wuri duka gaba ɗaya wannan guri fa ba wanda mun samu, duka lungu da sako fa ba wanda mun gani fa.
Wannan maganan banza ne. Dole akwai wani mai ba su masaniya dangane da aikinmu. Kuma kowa ne shi dole mu zakulo shi.
Sorry sir. Dukkanin wuri kawai na da mun duba ba wanda mun gani, shine mun dawo ba mu samu kowa ba wuri fa.
Ok, na gane. Za ka maido fayil ɗin tunda ba za ka iya ba. Za a samu wanda zai iya a bashi aikin.
Okay sir.
Za ka iya tafiya.
Ayo kai ka san yadda yake, ai na san yadda yake.
Mutane na.
Tunda na dawo gari ina.
Kai, Ka ce mun kuna na dan waya ne.
Ba Sani.
Kai fa ka ji matsalanka.
Ni ne dan uwan naka?
Ah, to ba dan uwana ba ne ba kai. Duk garin nan waye bai san tare da kai ba?
Sai yanzu na zama dan uwanka kenan.
A'a. In ka ce haka ba kai man adalci ba. Abin da kake gaya man ni ma ya faru da ni. Dan tun ma nake neman ka, ba haka ba ne.
Malam Sani, da kai da Malam
Dakata girko, dakatar da kai zan waye ka jira mana ne magana ta. Ka dakatar da dole ka tsaya na yi magana.
Na tsaya ma Nura.
Wannan bawan Allah me yake ban gaya ba. Sai yanzu da Allah ya sa ina da tsawon kwana ka turo man tsinanniyar aljana. Duk wahalar duniya na shata. Sai yanzu zaka ce ni ne dan uwanka.
Dakata.
To na dakata.
Ni dai yanzu kai haƙuri, tuba nake. Ka san ita soyayya banza abu ce. Sadda mutum yake ka komi zai iya yi. Wallahi na gane gaskiya ce abokina.
Yanzu alhamdulillah.
Guda nan ya zauna.
Alhamdulillah, zo Zanna, zanna.
Haba dan uwa. Ai in ka ce bai kamata a ce yana fushi da ni ba.
Tsakani da Allah.
Eh?
Ya haƙuri da Allah.
Ko ba haka ba?
Ni alhamdulillah ma da Allah mai doku lafiya.
To kaga yanzu ni ma bani tare da ita saboda na gane cewar ba mutuniyar arziki ba ce, ni ma cuta ta za ta yi.
Yawwa, to alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode ma Allah, kai ma har gane magana da Nura ke hidi gaskiya ce.
Na gane mana.
Yawwa, to alhamdulillah. Yanzu me ya kamata?
To yanzu abin da ya kamata ni dai haƙuri nake bashi saboda na san mutumin nawa da fushi, amma tunda na ga ya fara'a na san komai ya wuce.
To abin da za mu yi.
Ai da komai bai wuce ba, ba zan ma ƙyale ka zauna kusa da ni.
Na sani gaskiya.
Wallahi tallahi abokina raina ya ɓaci diya da baka Ni da na ga abu da ido na wai.
Dan Allah, dan Ayi haƙuri.
Wannan tsinanniyar aljana.
Ai wannan ta ma wuce tsinanniya.
Alhamdulillah tun kun gane gaskiya. Kai ka gane cewa ga matsaloli
Wai ka san wani abu da honarin ta ido na ita nake gani. Hankali na ba kwance yake ba.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
An zo inda ake so.
Yawwa.
Ka yadda da magana ta kenan.
Na yadda 100%.
Ni na san dole za a dawo ma gaskiya.
Yanzu wannan magana da kai ma ka da ita.
Na yadda mana.
To alhamdulillah.
Na rabu da ita, ban tare da ita.
Alhamdulillah.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri dan uwa.
Yawwa.
Yanzu ka tashi mu gangara can bakin hanya majalisa
Amma kayan mu je ya hema to. Malam Nura ya hema shi. A aka yahe
Ai tun da Sai can majalisar mu.
In ban yahe ne ba zan zauna kusa da ni.
Eh.
Kai ai ina abin nan ina.
Kai ya aka yi ne? Ina oga Fadilai?
Tun can jami'ai da suka farmake mu suka tarwatsa mu. Ina tunanin ma dai sun cin mata sun kama ta.
Ok to, ba komi, tunda sun kece ta ka gane. Kawai mu je gari akwai har kalloli kana ga ba za a rasa yadda za a yi ba, ka gane.
Baka da hankali, ni zan shiga cikin wannan gari? Duk garin nan haɗe yake tare yake da ma'aikata kuma ba wanda suke nema sama da mu.
Haba da Allah ka share, kai ka cika tsoro da yawa. Ba wani abin da zai faru ni ya gaya ma da Allah ba.
Kai.
Mu je garin kawai, ka gane, kawai mu fasa, ba komi, ba wani abin da zai faru. Oh my man.
Ka cika tsoro da
Kowa daga hannun shi. Duk wanda ya motsa sai na fasa mai kai. Duk wanda ya motsa sai na harbe shi. Kun gama rena ma hukuma da hankali. Yau ƙarya ku ta ƙare. Kaftin Nabila.
Yes sir.
Ranke daɗe. Ai ni ya kamata a bani dama domin in kama yaro ɓarawo.
Kaftin Zamarke. Sa. Na baka dama. Tafi da shi ofis.
Godiya nake. Yaro ɓarawo, ka daɗe kana wulaƙanci, kana uwar watsi, kana kashe 'ya'yan jama'a a cikin garin nan. Ka daɗe kana ɓanna. Ka sa an kashe mamu jama'a. Ka sa an kama wasu dan a baka kuɗi. Saboda haka babu wani shege da ya isa ya zo ya fidda ka a hannun hukuma. Saboda haka yau ƙaryarka ta ƙare.
Sa.
A tai da shi ko?
Je mu tafi.
Mu je, mu je.
Je mu tafi.
Bako. Ai ka san sanya aikin ga.
Gaskiya ne oga.
Ai in baka fahimci abu ba, to kada ya baka tsoro.
Gaskiya ne oga.
A wanda duk abin da ake yi, komi namu daidai
Wannan haka yake.
Jami'i.
Yallaɓai.
Me kanka gidana kuma?
Na zo ne in gaishe ka.
Gaisuwa.
Gaisuwa yallaɓai.
Amma dai gaisuwar nan tana da kala ko jami'i?
Kala kuma yallaɓai.
Eh to a.
Amma ka san ƙasar nan akwai doka da oda ko?
A doka? Yanzu ai doka ba mu ba.
Ina fatan kana kallon kafafen yada labarai.
A da huɗu ƙwarai kuwa.
Kai jarumi ne a wannan ƙasar tamu.
Na san da haka.
Za a yi titina da littattafai da sunanka. Za a yi makarantu da sauran abubuwa da sunanka.
Haka ne.
Kuma a jarumin za ka mutu.
Hoto, ka zo ne daga kashe ni?
Ba haka ba ne yallaɓai.
Eh. Haka ne. Da hankali.
Na barka lafiya.
Bango, ya kake ganin wannan mutum?
Ai kawai oga,